San irin alaƙoƙi na alkhairi da ake yi. To akar maka gashi Allah ya karɓi rayuwar Malam Abubakar Giro, wanda muke addu'a da fatan Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Daga cikin ɗabi'un malam da suke bani sha'awa akwai zumunci a ciki. Da wuya a ce wani abu ya faru da ya shafi ɗan uwa baka ga malam ba. Ba zan manta ba lokacin da mahaifiyata ta rasu, malam yana cikin wani yanayi na abubuwa da suka yi yawa a wannan lokaci. Amma duk da haka sai da ya taro da tawaga su alƙali Abubakar Salihu suka tafi har Gombe suka gabatar wannan ta'aziyya. Babu inda zai je wani abu ya faru ba tare da kaga malam ya je ya gabatar da ta'aziyya ba. Ba ma sai an yi mutuwa ba, ko rashin lafiya ya ji labari, Allah ya yarda za ka gan shi. So muna addu'a kan maka Allah ya saka maka da alheri. Wannan kyawawan ɗabi'u kuma Allah ya sa maka cikin mizani. Shi yasa daga jin wannan rasuwa bai kasa a gwiwa bai fara kiran shugaba. A lokacin shugaba ya sauka Adamawa, shi ma shugaba kusa lokacin yake samun labarin rasuwa. Da tun a nan ya fara jajanta mashi, kuma jajantawan da ya yi ta wayoyi wa 'ya'yan da kowa da kowa bai wadatar ba, sai da ya taso ya ɗebo tawaga ya zo domin ya kawo wato wannan ta'aziyya wa wannan gida da kanshi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Muna sanar da malam cewa jiya a wajen sallar Juma'a Sheikh Muhammad Jega da shi da Sheikh Mabera daga Sokoto ana yin wannan rasuwa tare da umarnin shi malamin suka kamo hanya suka taho. Mu kanmu sun riga mu isowa wajen sallar jana'iza. Mun iso wurin, a wurin muke samun su. Sannan muka jira domin lokaci bai yi ba, bayan lokaci.
وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da ɗan uwa Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da babban sakatare da sauran dukkan al'ummar musulmi da ke wannan gida da ainihin zuri'ar wannan gida baki ɗaya da jagororin 'yan agaji duka, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi bayanan matsayin wannan ɗan uwa Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu, wanda Malam Abubakar Giro na kowa ne, kuma kowa a cikinmu ya san amfaninsa. In ban manta ba, zuwan da na yi na ƙarshe nan gidan sakamakon gaida shi wani rashin lafiya, har sai da ya shigar da ni cikin gida wajen iyalansa. Muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Ayyukan alkhairin da Allah ya azurta shi ya yi a rayuwarsa, Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa. Kurakuran da ya yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Zuri'ar da ya bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka. Ni tsokacin da zan yi ɗan kaɗan ne. Alhamdulillahi, na san duk abin da zan faɗi wasu sun faɗi kafin ni in iso. Amma jana'izar da kowa daga cikinmu, hatta mu da muke nesa da ku da aka yi jana'izar da ku, ya ƙara nuna mana darajar malamin addinin musulunci, kuma ya nuna mana Ɗaukaka irin ta addinin Musulunci. Qaumun azilla fa a'azzana Allahu bi hadha ad-din. Yace da mu wasu mutane ne ba kowa ba, sai Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini. Yace to duk lokacin da muka yunkura mu nemi ɗaukaka ba ta hanyar addinin ba, azallana Allah. Ina kira, alhamdulillahi, kamar yadda dukanmu muka sani, gidan Malam Abubakar Giro ba zai tozarta ba. Domin duk mutumin da Allah ya ba shi iko ya tsaya yi ma Allah aiki, Allah bai wulakanta gidan shi. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wani gurin Allah ya ce wa la yansuranna Allahu man yansuru. Wani gurin Allah ya ce in tansurullaha yansurukum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya tabbatar mana matuƙar kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da ku akan dugaduganku. Idan muka ɗauki isar tafiyar Hidir tare da Annabi Musa alaihi salam da huda jirgi da kashe yaro da kissa ta ƙarshe ta tayar da katanga. Lokacin da Hidir ya zo yana bayani sai ya ce wa ammal jidaru. Na'am.
وأما الجدار فكان لغلامين في المدينة وكان تحت وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Ba ita ba, wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
To a lokacin da Hidir ya zo yana yi ma Annabi Musa alaihi salam bayanin wannan katanga da kaga mun tayar, ta wasu yara ne guda biyu yatimai ne. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katangar akwai taska. Malaman tafsiri wasu suka ce littattafai, wasu kuma suka ce taska ta kuɗi. Me yasa Allah ya tsare wannan dukiya har aka zo aka tayar da katangan nan? Wa kana abuhuma saliha, ubansu mutumin kirki ne, ya taimaki jama'a, ya taimaki addini. To ku je, in muka je muka duba ƙarƙashin tafsirin marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ya ce wanda duk ya tsaya ya yi ma addinin Musulunci aiki, Allah ya yi alkawarin zai tsare gidan shi hawa bakwai. A tsare shi, a tsare ɗan shi, a tsare jikan shi, jikan jika, har hawa bakwai. Wannan yake tabbatar mana gidan nan da izinin Allah ba zai wulakanta ba kuma ba zai mutu. Kuma abu mai kyau da za mu sake dubawa a rayuwar Malam Abubakar Giro, rayuwar shi akan karantar da tauhidi ta tafi tun daga farkon shi har komawar shi zuwa ga Allah. Mun taɓa yin wata samina a nan jihar Sokoto, tsohuwar jihar, lokacin ana haɗe jihohin nan guda uku, da Kebbi da Sokoto da Zamfara. Muka yi samina a Tambuwal satinmu 3. To a wannan gurin ne, tun daga wannan lokacin ne na fara haɗuwa da Malam Abubakar Giro. Kuma ba mu taɓa ainihin rabuwa ba a waya ko gaisuwa ko wani abu. Saboda haka a lokacin da rasuwan nan ta faru, kafin in kira kowa, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau na fara kira.
Kuma a lokacin bayan na yi magana da shi, na gaya masa duk na yi ƙoƙarin in kama Sheikh Dr. Ibrahim Jalo da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna, duk ban same su ba. Allah ya nufa shi yana sauka, na same shi ne mashi ta'aziyya. Kafin wannan akwai wani ɗan uwa, Malam Umar Gatari, lokacin an kai Malam Abubakar Giro kenan asibiti ba daɗewa, sai ya kira ni ya ce mun ko ina da masaniyar an kai Malam Abubakar asibiti. Na ce wallahi ban sani ba. Sai ce na asibiti. Na ce duk Allah taimakon farko da za ka yi mun, ka garzaya ka je asibitin yanzu, duk Allah idan yana iya magana ka haɗa ni da shi mu gaisa, in baya iyawa ka haɗa ni da yaran shi da ke tare da shi. Ya zo ya samu shi Malam Husaini muka gaisa. Na ce a jikin malam ɗin? Ya ce da sauƙi. Za ka iya haɗa ni da shi mu gaisa? Ya ce yana bacci. Na ce to in Allah ya ba shi iko ya farka, ka haɗa ni da shi, kuma ka ce mashi ina gaishe shi, Allah ya ba shi lafiya. A ƙarshe, nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
A dunkule ma'anar wannan ayar tana nuna mana mu ma za mu bar baya wata rana. Yau ɗan uwa Sheikh Abubakar Giro Argungun ya rasu kuma ya bar 'ya'ya. Akwai manya magidanta cikinsu, akwai ƙanana wa'inda yanzu ne suke tasowa. To mu ɗinnan 'yan uwan shi na addini, to mu ma mu yi tunani wata rana za mu mutu, za mu bar 'ya'ya a bayanmu. To wani karamci za mu yi ma gidansa? Ni zan wajahar da roƙo ne zuwa ga shi ɗan uwa Sheikh Abdullahi Bala Lau. Duk lokacin da irin wannan ya faru, to damar da za mu iya nema a wajen shugabanni, yaran da suka gama makaranta a gidan nan suna da certificate ko digiri ko diploma ko abin da ya fi haka, mu abin da muke roƙo, a roƙi masu mulki su taimaka ma 'ya'yan gidan da aikin gwamnati. Idan aka ba su aiki, za su riƙe kansu, za su taimaka ma iyayensu mata, kuma za su ɗauki nauyin ƙannensu da ke biye da su. Lokacin da marigayi Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai ga Honorable Jamilu Albani da saƙon mai girma gwamna, shinkafa da kaza da kaza da kaza. Bayan na ansa a madadin family ɗin gidan, na yi godiya, sai ni ci to abinda nike roƙo a Honorable Malam Jamilu, ku isar da wannan kukan da damuwa zuwa ga mai girma gwamna. Yaran nan na Malam Muhammadu Rabiu Daura, a cikinsu akwai mai digiri, akwai mai diploma. Babban abin da muke roƙo, a taimaka ma 'ya'yan gidan nan da aikin gwamnati. In an taimake su da aiki, za su riƙe kansu, za su riƙe iyayensu, za su riƙe ƙannensu. In an kawo abinci, inda za a kawo tirela guda ta shinkafa da madara da kaza da kaza, kwana nawa zai yi zai kare? Amma idan an taimaka masu da aiki, to za su riƙe kansu. A ƙarshe, shugaba, da kai da sauran wa'innan iyaye da kuka zo tun daga ranar jana'iza kuka zauna kuna ansar ta'aziyyar nan, ina ƙara yi muku addu'o'in fatan alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ya raya gidajenku. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanda Allah ya kawo ku lafiya, muna roƙon Allah ya mai da ku lafiya. Ina shi Malam Husaini, ɗaya daga cikin 'ya'yan malam, da sauran, ina Anas, Anas da kai da zauna da sauran 'yan uwa, abinda nake roƙo ku kuma zuwa gare ku, ku haɗa kai.
Ga Abdulmanan can.
Ga Abdulmanar, ku haɗa kai, ku haɗa kai.
Kar ku biye ma ɗakunan mata irin yadda rabe-raben ɗaki, ɗakin wane daban, wane ba ɗan ɗakinmu ba ne, wane kaza. Kar ku damu da irin wannan ɗabi'a. Ku haɗa kai, ku zama abu ɗaya. Kuma akwai wani tsari da duniyar karatu yau ta koyar, yara wayayyu waɗanda suke da ilimin addini da na zamani, duk bayan wata 2 ko 3 sukan yi family meeting. Sai ku riƙa zuwa, kai babba daga cikinsu ka zo ku zauna, hatta mata da ke aure a gidajen miji mazajensu ku kira a zo a zauna, ku riƙa tattauna issue ɗin gidan, suwa yake hanyar karatu, waɗanda ba su gama ba, suwa ke buƙatar tallafi. Ga al'adar gidajenmu na Hausawa, yarinya idan tana aure a wani gida, idan ta haihu za a ɗan ganganta atamfofi, shinkafa, kaza kaza a kai. Da kai sai dai ka zo ka tafi abin kamalan zai sa a yi wannan. To yanzu abin ya dawo kanku, ku za ku zauna duk ku sa a yi irin wa'innan abubuwa. To wajibi ne, ba abin da zai warware wa'innan abubuwa sai zamanka da jagorancinka da ɗora kowa, wane yi kaza, kai wane wance ta haihu kawo kaza, wane yi kaza, wane yi kaza, ga wane maganan makarantarsa, ya za mu yi mu ɗauki nauyin shi, zai ta yi university da sauransu. Dole in kuka zauna kuka haɗa kai, in Allah ya so da wa'innan abubuwa za a yi warware su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. A takbir. A takbir. Malam, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi mana maganganu masu tsada, masu muhimmanci. Kuma wallahi ni na san ba yau ya fara yin irin wayannan maganganun ba. Kamar yadda ya faɗa a rasuwar Malam Rabi'u Daura, ya yi jawabai masu kama da wannan. Wasu jawaban ma tun kamin a yi jana'izar malam ya fara yin irin wayannan bayanai. Kuma sanda yake yin bayanai din, mai girma gwamnan jihar Kaduna a lokacin yana wuri. Da ni da shugaba duka muna wannan wuri. Tunani ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ɗazu wani yake baiwa shugaba shawara cewa yana ba da shawara abin muhimmancinsa da girmansa, saboda gidajen maluman karuwa suke ta yi. Ya kamata ya kafa koda wani foundation ko wani kwamiti na lura da marayu masu da'awa kawai. Yanzu akwai babban kwamiti tun daga mataki na ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi masu lura da marayu gaba ɗaya. To amma akwai buƙata a ce marayu na maluma masu da'awa sun ƙara samun wata kula ta musamman. Kuma shugaba shawara ta kama hankalinsa. Kuma gashi yanzu kusan jawaban da kai nan sun ƙara ƙarfafa wannan layi. Haka za mu yi ta tafiya da ɗaiɗai ɗaiɗai, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, haka za a yi ta tafiya. To akwai buƙatar a ce an ƙara ɗaukar mataki akan wanda ake a ɗauka. Shugaba ya sa ido akan irin waɗannan gidajen. Allah ya karɓi rayuwar Malam Abubakar Imam Ikara shekaru da dama da suka wuce. Yaran da aka bari ƙanana, daga ofis shugaba yake ɗaukar nauyin karatun su duk tsawon shekaru na har zuwa yau magana da nake yi. Kwanaki shugaba ya aike ni wajen Janar Ibrahim Babangida, inda na je har can Mina. Cikin abin da yake gaya mun, janar da yake cewa in ka koma ka faɗa wa shugaba ina masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi na ɗawainiyar 'ya'yan Malam Abubakar Ikara da ya ɗauka. Ya ce Alhaji Adamu duk sanda ya zo sai ya gaya mai irin larurorin da ake fama da su. Kwanaki can shugaba ya samu ɗaya zai karanta nursing, ɗaya ko mace ake so. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin karatun su. Ana buƙatan wanda yanzu ya gama secondary school, kuma ga ainihin requirement da ake da shi na qualification. Ana kawa, ni kaina ina da 'ya'yan a sanadiyar wannan. Akwai ɗan Sheikh abin da Mustapha, Sheikh Ali Mustapha, sakataren majalisar malamai na ƙasa, wanda bayan da Somal Hassan Sa'id shine wanda ya ɗauki shi aka ba sakataren majalisar malamai. Akwai ɗansa yana cikin waɗanda aka ɗauko aka kawo, kuma an ba su aiki, yanzu aka sanar suna gudanar da aiki ne. Sannan kwanaki mun samu shugaba ya samo su scholarship na ɗalibai da za su yi karatu a Khadija University. A Khadija University nan cikin jihar Jigawa, a wani gari da ake cewa Majiya. Za a ba da scholarship da za su yi karatu gaba ɗaya. Nan ma shugaba ya ce ba za a ba kowa ba sai 'ya'yan marayu maluma kuma da suka abin nan. A cikin waɗanda suka ci moriyar wannan nasa akwai Fadl ɗan Sheikh Alhassan Sa'id da Allah ya masa rasuwa. Sannan da aka sake samu dama a Istiqama, sai da aka sake ɗauko dama in tagwaye da guda biyu, aka ɗauko Fudail, shi ma aka kawo masa wannan damar.
To amma duka waɗannan ɗawainiyoyi da abubuwan da ake
Akwai na DSS ma da aka ba da Malam Bakar.
Yawwa, sannan akwai na DSS shi ma da aka sake samun dama, shugaba nan ma ya ce sai maluman da suka rasu ya ɗauko daga gidan Sheikh Abubakar Imam Mai Kara. To amma daga bayanin da malam ya yanzu na fahimci akar makalla muhimmancin ya wuce haka. Shugaba, duk da haka sai an ƙara faɗaɗawa, kai wani standing committee ko foundation kuma me za a kira shi, wanda kuma za ka shigo da mutanen da suka dace. Ya zama na aikin wannan kwamiti shine kula da abin da ya shafi irin waɗannan gidaje. Ɗawainiya da ake na aika musu abinci a cikin watan Ramadan da sauran abubuwa masu kama da haka, kamar yadda malam ya faɗa, duk da aka ba mutum abinci, in ba a ba shi aikin yi ba ko ba a ba shi ilimi ba, kamar an yanka ne bata yanku ba, kuma ɗawainiyar ba za ta ƙare ba. Amma da an samu su a cikin gidan, an sama musu aikin da ya dace, sun tsaya da ƙafafunsu, to za su iya tallafa sauran. Ba ma kowace matsala ɗaukar matakin da za ka an ƙara inganta ta. Muna addu'a kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda malam ya ce, Malam Abubakar Giro na kowa da kowa ne. Na san mun samu ta'aziyya daga ko ina a Najeriya. Ƙasashen Afirka babu ƙasar da bata kira an yi ta'aziyya ba. Na san daga America, tun daga New York, ƙungiyar Ibadur Rahman da suke da headquarter da birnin Brussels bai wuce kilomita 80 ba, inda anan aka yi sakatariya ta wato Sautus Sunnah Europe, wanda dukkan ƙasashen Europe akwai shugabansu Sheikh Bature, wanda yana zaune a birnin Birmingham. A wurin sai da suka ba ƙungiya office inda za mu aje ma'aikaci da zai rinka lura da harkokin ƙungiya a cikin ƙasashen Europe gaba ɗaya. Saboda haka daga ko ina duniya babu inda ba a samu ta'aziyya irin wannan ba, ba maganar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa ake yi ba. So maganar da ka faɗa cewa malam na kowa da kowa ne, babu shakka malam na kowa da kowa ne. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah madaukin sarki ya lulluɓe shi da rahama. Duk mutanen Nijar in suka zo su kusan ƙashin bayan da a wannan Nijar gaba ɗaya rayuwar malam ne. Haka Ghana, shine malamin farko daga Najeriya da ya fara zuwa. In ka tuna aka makalla, bayan ya dawo ne aka shirya wani taro na Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarƙashin majalisar malamai, kai kwamitin da maluma guda 10, na sa Farfesa Abdullahi Salih Pakistan ya jagoranci tawagar. Ina cikin tawagar, muka tashi muka tafi Ghana, aka je aka yi program na da'awa. Mun taso daga wurare muka zo muka kwana a nan Rigacikun a Kaduna, sannan washe gari da safe aka wuce da mu zuwa airport. Allah ya gafarta su abin da Alhaji Abu Aliyu Mai Gora yana cikin tawagar da suka je da su Malam Rabi'u Daura. Saboda haka kusan duk ƙasashen nan idan ka bi na Afirka nan da aka buɗe, in ban da ƙasar Gabon, ƙasar Gabon tare muka fara zuwa tare da shi da Alarama Nasiru Gwandu da Kabiru Kwatano. Shugaba ya tura mu, muka kama hanya muka je, muka zauna muka yi sati guda, ba mu dawo daga Gabon ba birnin Rabalabir sai da muka kafa ƙungiya ta Ahlus Sunna, ba ƙungiya ta Ahlus Sunna. Aka kafa majalisar agaji da 'yan agaji guda 50 sannan aka dawo. Na biyu sai ƙasar Kamaru, mun fara zuwa da Alarama Nasiru Gwandu. Bayan mun dawo suna ta tambaye mu ina Malam Abubakar Giro, suna so shugaba ya zo da kanshi. Shugaba ya jagoranci mu da su Malam Giro muka sake komawa. To in daban da wayannan ƙasashen guda biyu, ban san wata ƙasa a cikin ƙasashen Afirka nan da ba Malam Abubakar Giro ne ya fara zuwa kai sako da isar da da'awa wurin ba. Kuma daga ya je ya isar da da'awa yana dawo zai ce, Malam Kabiru, idan da ƙawata ta taka sai ka taka, ashe shirya a sake komawa. Wani wurin rasa yadda zan yi da shi, wani wurin haka ya kai. Ran da ya kwashe ni muka shiga dajin Barzanga da su Ebohama, na ce, malam, ka taɓa zuwa wannan dajin? Ya ce wai shekara ta kaza ya zo shekara. Na ce yanzu don Allah saboda tsabar rashin tausayi kuma ka ɗauko ni? Ya ce to dan me ba zan ɗauko ka ba, kai maka zuka je da ake. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya rufe shi da rahama. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan zumunci da ka riƙe kuma da iyalan malam, duk da Allah ya karɓi malamin san zumuncin nan kar a bar shi kare. Malam ko rashin lafiya sai ka taso ka duba shi. Saboda haka a ci gaba da sanin abin da ke faruwa a wannan gida tare da yi musu fatan alkhairi. Shugaba, na ɗan tsawaita magana saboda muhimmanci da tasirin da bayanan da malam yi. Saboda haka shugaba sai ya gabatar da jawabinsa.
Allah ya bada lada.
Akar maka Allah ya so ya maka zumunci.
Alhamdulillah.
Gode wa Allah. Allah ya karɓa.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd.
Tudun masallacin Tudun Wada.
Ina ƙara jaddada sallama.
Yana mataimakin shugaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Muhammad Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai, ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana wannan haɗuwa don zumunci, don nuna ainihin wato alhini ga wannan babban rashi da muka yi da mu da kai da sauran duk abokan da'awa. Babu shakka Sheikh Abubakar Giro Argungu Ya cancanci mu mishi duk abin da ya kamata a ce mun yi mishi, domin alaƙarsa da biyayyarsa da mutuntawa ga duk wani wanda yake gaba da shi a wurin sha'anin da'awa.
Gaskiya.
Duk wanda ya saurari jawabi da Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi na ta'aziyarsa, yana cewa bai san wani malami da ya tsaya akan tauhidi kamar yadda ka faɗa, kuma mai shirin ya karɓi gyara akan duk lokacin da aka ce mishi ga wani kuskure da kai a wurin bayani ko wani abu na da'awa, sai ya karɓa kuma ya gyara. Yace ban san malamin da yake son ya ƙaru akan da'awa a wurin wanda yake ƙasa da shi da kuma wanda yake sama da shi da sa'ansa irin ainihin wato Sheikh Abubakar Giro. Kuma ni a matsayin jagora ko shugaba, duk lokacin da na hau nake jawabi a duk inda muka je, ko wa'azi ko wani bayani, to ban san wanda yake zama ya yi shiru, ya yi likimo, ya saurari me na faɗa. Idan an sauko ya maida ni gefe ce, "Shugaba, mun ji daɗi, ka yi bayani a wuri kaza, ka yi bayani a wuri kaza, amma bayanin kaza kuskure, babu wanda ya sai gyara wannan, kuma sai kai zaka gyara ka."
Ko kuma da ka ƙara da kaza.
Ko kuma da ka ƙara da kaza. Sai ce a bayani kaza ba kuskure ba, ka ji bayani, ka ji bayani. Sai ce a to kaga kenan da na saka koma ƙara wani kuskure, ni ma ban gane haka ba, bayani da kai yanzu na gane cewa ba kuskure kai. Sannan sai ce to in za a hau wurin manya, ba abin da manya suke so kamar ya ji ka kira sunansa da title ɗinsa da matsayinsa da wuri kaza. Ba wanda in muka je wurin fadan sarki ko gari ko wani mai matsayi da zai zo da gudu ya rubuto min sunan mutumin da asalin title ɗinsa da wani abu, sai ya bani a ɓoye, sai ce to riƙe wannan, in ka zo bayani ka kira sunansa, ka yi kaza, ka yi kaza. In na yi sai in zauna in haddace, sai in ajiye takarda, alhalin fikira ne da tunani na Sheikh Abubakar. Saboda haka waɗannan abubuwa nashi za mu yi kewansa bisa wannan ayyuka kamar da wannan yake faɗa. Don haka ba za mu gushe ba, muna mishi addu'a, muna fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Kuma na san alaƙar mu da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da irin tafiyar da muka yi, da irin abubuwa da muka yi tsakaninmu da shi Malam Abubakar. A duk lokacin da wani abu ya faru, kamar yadda na faɗi, mai saurin karɓar gyara ne. Duk wanda ya bibiyi irin abubuwa da ya faru a baya lokacin da shi ma da yake matsayin shugaban majalisar malamai, da an yi wani abu take zai hau ya ce ga gyara akan kaza, kuma baka sake jin Malam Giro a wani wuri ya yi wani magana akan abin da aka mishi na gyara kuma ya karɓa. Saboda haka ko kwanaki akan siyasa, wani magana da ya akan Janar Buhari, shugaban ƙasa, in kun saurara, ina kira na ce me yasa kai wannan? Ya ce wallahi shugaba, ban san dalilin da ya wannan ba, kuma na yi nadama, kuma kuskure ne, kuma yanzu zaka dina kan mimbar zan gyara, kuma ya hawa ya gyara. Saboda haka ban san mutumin da za a mishi magana yanzu ya samu kansa, mu manta da wani bambance bambance da ke tsakanin mu. Ai sunnan ta haɗa mu, Qur'ani da sunna ya haɗa mu, kowa a fagensa ya je ya tsaya. Ina ƙara reference da Malam Dr. Rijiyar Lemo, Dr.
Duba ƙaran ka duba.
Sani Rijiyar Lemo, yana cewa yanzu idan aka ce in tashi irin na Malam Muhammad Kabiru Gombe akan mimbar, ya ce wallahi ba zan iya ba. Yace ya wakilce mu a inda yake, zai tsaya ya wa'azi, ya karantar da mutane, ya musu bayanai yadda ya kamata. Yace shi kuma idan an ce ya zo ya komo ya zauna a zaure, ya zauna ya yi ta karantar wanda muke irin wannan, ya ce ba zai iya ba. Yace saboda me? Saboda bai da lokacin da zai zauna ya yi wannan, ni ko ban da lokacin da zan je yi wancan. A sai shi ya wakilce mu a can, mu mun wakilce su a nan. Saboda haka malaman sunna haka suke. Duk inda muke ya zamanto tun da dai manufar mu shine Alkur'ani da sunna. Idan ya zamanto a can inda kake ƙarƙashin ƙungiyar da kake Qur'ani ne da sunna, ya zamanto aqidar da nake kai shi kake kai, to yi ƙoƙari ka tsare wannan, ka isa da saƙon. Babu shakka akwai inda za mu haɗu. Haɗuwan shine mun haɗu Alkur'ani, mun haɗu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya tsare inda Allah ya sanya shi ya samu kansa don ba da gudunmawarsa wurin tabbatar da Alkur'ani da sunna sun samu kariya. Saboda haka ɗan uwa, muna godiya da zuwan malam, muna ƙara gode mishi, muna ƙara sanya albarka, kuma ina cewa irin kwatankwacin abin da ya samu Sheikh Abubakar Giro zai samu kowa da kowa. Limithli hadha falyamal
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Kowa kawai je ta gwagwarmaya, ya tabbatar da gwagwarmayar nan ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna yake. Mu tabbatar da mun ɗauki da a wannan an kai duk inda ya kamata. Mu ta yi Wa'bud rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Kowa ya tsare har sai ran da mala'ikan mutuwa ya sauko zuwa gare mu. Kenan mu tsaya akan wannan, mu ta ƙoƙarin roƙon Allah madaukakin sarki ya zamanto ƙarshen mu ya yi kyau. Saboda haka muna roƙon Allah, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Kuma ina tabbatar wa malam kira da yayi akan ƴaƴan Malam Giro akan wannan gida, sai inda ƙarfin mai kare, sai inda ƙarfin mai kare. Kowannen su in Allah ya yarda za mu yi abin da muke iya yi gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko yi. Duk inda za mu taka, in dai za a saurare mu, mu nemi alfarma da irin martaban da Allah ya mana, to za mu roƙi wannan alfarma. Saboda haka in Allah ya yarda, mai girma gwamnan jiha yana ma jiran mu, za mu je mu zauna tare da shi, kuma za mu nuna mishi muhimmancin wannan gida. In zai taimaki gidan, yana da ofis kuma yana da abin da zai iya yi, za mu ba shi certificate ɗin yaran, shi ma ya nema daga can me zai iya yi. Mai girma gwamna Badaru abokin malam ne, kuma yau yana minista na defense, shi ma za mu kai mishi takardu mu ce ya yi ƙoƙari su yi abin da suke yi. Na tabbata tsakanin gwamna Badaru da minista Badaru.
Matashi ne da ake haka mai
Sosai, ba da matsala, ba da.
Amma shi wannan baya jin magana. Shi wannan baya jin magana. Shi wannan kuma kada a yi tafiya da shi, kada a yi magana. Duk wanda ke
Kaza wai wata rana Malam Bakar Gara ka sai lokacin da darakta ya tsaya abin da ya ce suka yi duk daɗewa kaza ne suka koma ka ce za ka tsaya takara da kai. Allah ya saka, amin, amin, malam, Allah ya saka.
Salim Yusuf Sambo. Salim Yusuf Muhammad Sambo.
Zan wuce nan Sokoto.
Jama'a rage.
Ina ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wata magana ka faɗi kwanaki mai ban sha'awa. Na ji daɗin ta wallahi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara
Media, media a rage. Ka ɗauka.
A ba haka ya ce sakatare janar ya ba ni kai kyauta.
Shi ya kamata. Ai duk gidan da babu wanda ya kamata irin. Eh? Ƙarami na?
Allah ku ba mu hanya nan za su fito. Allah ku ba mu hanya.
Malam ɗan ja baya.
Takalmin malam ne ya ne.
Ka ɗan midiyan kawai.
Ai akwai dalili.
Da aka zo abu ya warke.
Ibrahima.